A labaran za ku ji cewa hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta ƙaddamar da sabon fasahohi na zamani domin inganta sha'anin zaɓe a faɗin ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnonin Arewa ta Tsakiya za su kafa rundunar tsaro ta haɗin gwiwa. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa 'yan bindiga sun harbe wani ɗan majalisar dokoki a tsakiyar titi a babban birnin ƙasar Kenya wato Nairobi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta ƙaddamar da sabon fasahohi na zamani da manufar inganta sha'anin zaɓe a faɗin ƙasar nan. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu, wanda ya ƙaddamar da manhajojin a wani taron bita na kwana ɗaya a birnin Lagos, ya bayyana muhimmancin amfani da fasahar sadarwa ta zamani wajen aiwatar da sha'anin zaɓe. Ya ce sabon manhajojin tabbaci ne kan ƙoƙarin da hukumar ke yi wajen tabbatar da ingantaccen zaɓe a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci al'ummar Kiristan da Musulmi da su ƙaunaci juna, yana mai cewa ƙauna da kuma yarda da juna muhimmin abubuwa ne da za su taimaka wajen gina al'umma mai cike da haɗin kai. Tinubu ya yi wani kira ne a lokacin babban taron majalisar haɗin kan addinai ta ƙasa a Owerri, babban birnin jihar Imo. Da yake samun wakilcin sakataren gwamnatin tarayya Mr. George Akume, Tinubu ya jaddada cewa idan babu yadda a tsakanin al'umma to ko za a samu rashin fahimtar juna da kuma rigingimu. Ya ƙara da cewa yadda da juna a tsakanin mabiya addinai za ta taimaka wajen shawo kan matsalar rabuwar kawuna a ƙasar nan da kuma magance rikici, kazalika zai samar da kyawun yanayi wajen samun fahimtar juna a tsakanin al'umma. Ministan ayyuka na ƙasa Sanata David Umahi ya ce za a kammala aikin babban hanyar Lagos zuwa Calabar watan Janairun shekarar 2026. Da yake zanta a lokacin da ya kai ziyara domin duba aikin, ministan ya tabbatar da cewa daga nan zuwa watan Janairun shekara mai zuwa za a kammala aikin da yardar Allah. Umahi ya ce masu kula da aikin sun gamsu da yadda ake gudanar da shi a cikin salo na inganci. A nan kuma gwamnonin yankin Arewa ta Tsakiya sun amince da kafa rundunar tsaro ta haɗin gwiwa domin daƙile matsalar tsaro da ke addabar yankin. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnonin yankin Arewa ta Tsakiya, shine ya bayyana hakan a taron majalisar lamuran tsaro da aka gudana a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Lafiya. Gwamna Sule ya ce an cimma wannan matsayin ne biyo bayan zaman tattaunawa da aka yi da ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan, inda suka tattauna tare da babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa. Da ƙetare, 'yan bindiga sun harbe wani ɗan majalisar dokoki a tsakiyar titi a babban birnin ƙasar Kenya wato Nairobi. 'Yan sanda sun ce maharan sun jima suna bibiyan motar ɗan majalisar mai suna Charles Ugodowere kafin daga bisani ɗaya daga cikinsu ya sauka kan babur ya kuma bindige shi. Mai magana da yawun 'yan sanda Muchiri Nyaga ta cikin wani bayani ya ce yanayin da aka aikata kisan ya fi kama da harin da aka jima ana shirinsa. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun rawaito ɗan majalisa a watanni 2 baya da suka gabata yana cewa ana yi wa rayuwarsa barazana. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zara an ɗaura. Bisalam.